Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Ko da Minal ta isa ɗakin AK, sai tarar ba shi da wani datti sai ɗan ƙurar da yayi. Amma fa duk gefen da kika jefa idonki kaya ne a warwatse, dan hatta da man da ya shafa yana ajiye ne akan gado a buɗe, ko rufe shi bai yi ba. Haka ya bar shi. Towel ɗin da ya amfani da shi ma yana kan gadon. Ga kayan da ya hargitso ya watso su ƙasa daga cikin wardrobe, hatta da ƙofar wardrobe ɗin bai kulle ta ba, kai komai dai na ɗakin yana buƙatar kintsi. Yanzu fi sabilillahi, ita da nata kayan ma Rahina ce ke yin tsaye wajen gyara mata su, shine yau Hajiya ta wani turo ta ɗakin wannan mutumin da sunan ta gyara. Haba jama'a, ɗaki kamar na yaran da ba su da mafaɗi. To wallahi zai ga aiki ganin idonsa kuwa, domin ko ita da ake ganin ta fiye nawa a hakan, idan ta sa kanta tana gyara waje yayi tsaf abinta. Kan madubinsa ta ƙarasa bayan ta gama ƙarewa ɗakin kallo. Turarukan da ke jere a wajen waɗanda ba tun yau ba take da fushinsu, don ta daɗe tana ayyana yadda za ta shiga ɗakin ta saci turaren ba ta samu mafita ba, sai yau Allah ya taimake ta tsuntsu daga sama gasasshe, don haka sai ma ta zaɓa ta darje wallahi. Sai ta bi turarrukan nan ɗaya bayan ɗaya ta dinga feffesa su don ta tantance ƙamshin wanda ta fi maradi. Sannan ta ware wasu kwalabe guda uku da suka fi kwanta mata a rai. Sai dai bata san su ɗin su ne favorite ɗin AK ba. Duk cikin turarukansa ya fi son su kuma sun fi sauran tsada. Domin ko da kuɗin ɗaya daga ciki aka baka ya isa ka ja jari ka kama kasuwanci. Cire su ta yi daga cikin kwalayensu ta adana su da kyau a cikin jakarta wacce dama da ita ta shigo ɗakin. Sannan ta maida kwalayen turaren a inda suke ta yanda ba za ka yi zaton cewa babu komai a cikinsu ba. Kayan wardrobe ɗin da ya watso ƙasa ta fara kwashewa, babu ruwanta da wani zancen ninke su, hakanan ta dinga kwasa tana watsa masa su a cikin wardrobe ɗin. Da ƙyar ta iya rufe ƙofar saboda yadda kayan suka yamutse sai ba su zauna da kyau ba, don kana buɗe ƙofar za su biyo ƙofar ne su zubo. Oho dai, ita ina ruwanta, don sauri take yi ta gama da ɗakin ta fece. Gyaran gadon ma babu wani zancen kakkaɓewa, haka ta jajja gefe da gefe na zanin gadon ta cuccusa. Abin da ya ba kyawun kallo, bargon da ya kasance jibgegen gaske, dama ko kusa ko alama bata ba kanta wahalar ninke shi ba, illa ma yayi barsa da ta yi. Tana yi tana nishi, bayan ta gama gyara gadon kuwa babu zancen shara ta hau mofin ɗin ɗakin, haka ta yi caɓa-caɓa da ruwa ko ina. Tana yi tana mitar bayan ta ya riƙe, gashi ko wankin ban ɗaki bata yi ba. Bayan ta gama mofin ɗin kuwa, ganinsa ta haye ta yi shaɓe-shaɓe da ita, wai ita ala dole sai ta huta, sannan za ta ƙarasa sauran aikin. Ƙamshin turarukansa da na room freshener ɗinsa wanda ya kama ɗakin, kai hatta da gadon kansa ƙamshin na musamman ne. Hakan ya sa daga gida da sunan hutu bayan ta gama kalle hotunansa da ke gefe a bangon ɗakin, ta ƙure ɗaya daga cikin hotunan nasa da kallo wanda duk shine ya fi ɗaukar hankalinta. Tana kallon hoton ne amma tana mitar cewa shegen kyau kamar mace. Shi yasa ake cewa idan wani abin ya cika kyau haɗari ne da shi, ciki kuma har da auren namiji mai kyau. Don auren namiji mai kyau to fa ki shirya shan maganin hawan jini. Gashi nan shi dan ya ga yana da kyau da kuma kuɗin da mata ke so, shi yasa yake wulakanci san ransa. Ganin ta kasa raba idonta da kallon hoton nasa ne yasa ta rintse idanuwanta. Bata sanya aka yi ba dan ko wanda daddaɗan bacci ne ya saɗaɗo ya sace ta, ba ta shiryawa hakan ba. Ba ita farka ba sai da Allah ya taimake ta kiran da Milat ke mata ya tashe ta. Dan Jamila fa ba dai nacin kiran waya ba. Idan ta fara jera kira sai ta kira mutum sau 50 a lokaci guda bata gaji ba. Dan dole ta tashi ba dan baccin ya ishe ta ba. Ta karasa zuwa inda jakarta take ajiye akan madubi ta ɗauki wayar. Kin dawo daga tudun wadan kuwa? Ban dawo ba, bacci ne ya ɗauke ni ban sani ba. Gara ma da kika kira. Zuwa an jima kaɗan dai zan dawo. Kina gida aiko? Eh, ina gida, sai kin dawo ɗin. Ban ɗaki ta wuce kai tsaye bayan ta yanke wayar, lekawa ta yi. Shi ɗin ma dai babu wani alamun datti don ko ina ƙalƙal yake har yana ɗaukar idanu. Sai dai shi ma kamar cikin ɗakin ne, kayan amfanin cikin ban ɗakin duk a yamutse ya bar su, kayan wankin ma da ya cire bai iya sa su a cikin basket ba, a gefe ya watsa su. Jawo ƙofar ta ta koma cikin ɗakin. A bayar da ta ɗaura a kan doguwar riga mai hannun shimin da ke jikinta irin masu lafewa mutum a jiki ta cire har da ɗan kwalin, sannan ta ƙara komawa cikin banɗakin. Ta dai yi ƙoƙari wannan karin ta tsaya ta kwashe kayan wankin ta cusa a cikin basket ɗin da ta gani. Su shower gel da sauran kayan amfani kuwa Sai da ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta duba don ta tabbatarwa da kanta cewa bleaching yake yi, shi yasa kullum fatarsa ke ƙara walƙiya. Sai dai kuma duk da ta duba jikinsu bata ga inda aka rubuta cewar sabulan suna sanya hasken fata ba. Ba wai don ta yi na'am da hakan ba ne, ta dai mayar da su ta ajiye ne kawai. Shi ma kuma sai da ta zaɓi wasu shower gel ɗin guda biyu a cikin waɗanda bai buɗe ba a wajen, don ba fa za ta yi aikin banza ba. Ta zage ta yi masa gyaran ɗaki ba lada bare la'ada. Ganin cewa ban ɗakin babu wani dattin da za ta ɓata wa kanta lokaci wajen wankewa, ya sa ruwa kawai ta watsa ta ɗauraye ban ɗakin. Bayan ta gama sai ta nemi leda ta zuba shower gel ɗin nan, don ta san ganganci ne ta shiga ɗakin Hajiya da shi, don tana gani za ta yi mata tereren bankaɗa. A bayar da ta mayar sannan ta fito daga ɗakin ta mayar da ƙofar ta rufe. Kuma har lokacin mofin ɗin da ta yi bai gama bushewa ba, sai ma wani wajen da ya yi jirwaye. Can cikin wasu fulawoyin da aka ƙawata gidan da su ta nemi waje mai duhu ta ɓoye ledar kafin ta koma wajen Hajjaju. Jin motsin shigowarta ne ya sa Hajiya leƙowa daga cikin kicin ɗin da take aikin girki. Yau dambun shinkafa take son ci, gashi kuma Larai ba ta nan, don haka ita da kanta take aikinta. Don dama har gobe in ta so, ita da kanta take shiga kicin ta girka abin da take muradin ci. Ke ‘yar nan, ba dai har yanzu kina gidan nan baki koma gidanku ba. Ni fa bana son kwaɗayi wallahi. In ma dan kin ga ina yin dambu ne kika tsaya sai kin ci kafin ki tafi, to wallahi kaɗan zan san miki, dan masu jiran dambun nan suna da yawa. Ita fa Hajiya gaba ɗaya ta ma manta cewar ta sa Minal ta gyara wa AK ɗaki. Aiko wallahi ba zan tafi ba sai na ci dambun nan. Ko dan ladan gyaran ɗakin da kika saka ni, gashi nan duk jikina ciwo yake min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ni Aminatu, ba dai tuntuni kina ɗakin ɗan mai ƙarfi ba. Wani irin share kirki ne zai ɗauke ki awanni baki kammala ba? Sai ta zuƙi numfashi da kyau don ta tabbatar da ƙamshin da hancinta ke jiyo mata, sannan ta ƙarasa kusa da Minal ɗin don gasgata zarginta. Amina, tunda kika shigo falon nan na ji ƙamshin turaren wutan da na saka ya dakushe, ba dai wanka kika je kika yi da turarrukan Abdulkarimu ba. Ta ƙarasa faɗa tana tsatsare Aminatun da idanu, ni ba wanka da shi na yi ba, kaɗan na fesa. Eh to lallai zaki tattara ki kama hanyar gidanku, don wallahi ba kirki Abdulkarimu ya cika ba. Ki bar ganin ina kusa ki yi zaton idan ya ji ƙamshin turarensa a jikinki ba zai naɗa miki na jaki ba, kuma ni kam ba hana shi zan yi ba, dan shara kaɗai na tura kiki yi masa. Allah ya sa ma dai baki yi masa wata ɓarnar ba. Ni babu abin da na yi masa, kuma Allah ba zan tafi ba sai na ci dambun nan. Da kyau, ai wanda bai ji bari ba, ‘yan magana suka ce zai ji hoho, cewar Hajiya. Tana gama faɗin haka ta koma kicin ɗinta ta bar Minal ɗin a falo. Waje ta nema ta zauna a kan kujera abinta, domin ita dai ko a jikinta. Jin shiru Hajiya bata fito ba ne yasa ta miƙewa ta bi ta kicin ɗin. Ba irin korar da Hajiya bata yi mata ba akan ta wuce gida. Ita ko uwar taurin kanta ki. A haka har Hajiya ta sauke dambun nan ta kasafta shi kamar yadda ta ce masu jiran dambun suna da yawa. Hakan ne kuwa, dan kaf dambun ya ƙare. Ita dai tunda ta samu Hajiya ta zuba mata nata, ta ɗauka ta koma falo ta ci gaba da ba cikinta haƙƙinsa. Bayan ta gama ci, alwala ta je ta ɗaura ta gabatar da sallar azahar don wasu masallatai sun yi kira. Bayan ta idar ta ɗan ƙara gyaggyarawa sannan ta fito ta iske Hajiya ita ma akan daddumar da ta yi sallah. Ke Minal, shiga kicin ɗin nan ki ɗauko min dambun cikin jar kulan nan wadda na ware a gefe. Ki mika ta gidan su Bilkisu ki kai wa Turai, kuma saura ki je ki zauna kina mika mata ki dawo ki zo ki wuce gida. Bata yi musu ba ta wuce kicin ɗin dan ko ba komai tana son zuwa wajen tsohuwar nan dan ita san ba irin halin Hajiya Inna gare ta ba, dan sosai take sakar musu fuska, kuma duk sanda suka je sai ta nemi wani abin ta baka. Tana ɗaukowa kuwa ta fice daga falon na Hajiya da ma gidan baki ɗaya. Da yake rana ta buɗe sosai, hakan yasa babu walwalar jama'a a fadar 'yan sa idon ƙofar gida. Bata yi wa kanta sabon gaishe da kowa a wajen ba, don haka yanzu ma wucewarta ta yi abinta kamar bata san da wanzuwar kowa a wajen ba. A haka kuma sai da aka samu waɗanda suka raka ta da kallo don bala'i. A farfajiyar gidan ta haɗu da Anti Bilin ya Sa'id, tana kwashe kayan wankin da ke jikin igiyar shanya. Oyoyo antina, ta faɗa tana rungume Bilin. Oyoyo Minal ɗin baba malam, yau kin tuna da mu kenan? To da waye ce na manta da ku bayan kullum sai na ce ma yayi ya ce ina gaishe ki, ko baya faɗa miki saƙona ne? Yana faɗa. Ni ma dai ina nufin kin ɗauke ƙafa ne a unguwar kwana biyu. To ai gani yau na zo, me aka ajiye min? Bari in miƙa wa Dada Turai dambun nan in fito. Na san ba a rasa kayan daɗi a wajen ki antinmu. Bari ma na ajiye kayan nan a ciki in biyo ki dan da ni za a ci lambun nan kam. Ƙarasawa sashen Dada Minal ta yi tana mai kwale kiran sunan Dadan kamar yadda take yi duk lokacin da ta je gidan.
Dadan Hajiya Inna, in baki fito kin tarbe ni ba fa komawa zan yi da abin daɗin da na kawo miki in ce wa Hajiya ba nan. Daga cikin bedroom ɗin Dadan ta amsa da cewa, ku je min takadiranci irin na yaran zamani. Yarinya a baki sako ki kawo min shine saboda rashin son gaskiya kike batun komawa da shi ki ce wai bana nan? To aiko da kin yi wa kanki, dan nima akwai abin da na tanada miki, kin gani ma sai na hana ki. Ta karasa faɗa tana fitowa daga cikin ɗakin tana zuwa falo. Ita ma dai kai tsaye ba za mu iya kiranta da sunan tsohuwa ba, domin dai masha Allah. Har yanzu tana nan a tsaye kyar kyakkyawar farar bafulatana wanda gayinta ya lullube tsufanta, wanda tsabar hasken fatar ta nema yasa tun tana yarinya ake kiranta da suna Turai, amma asalin sunanta shine Fatima. Me kakar taki ta baki ki kawo min? Ta tambaya a lokacin ta kai zaune bisa kujerar falon. Matsowa inda ta zauna Minal ta yi, dambu ta girka shine ta ce in kawo miki. Madalla, aiko Hajiya ta kyauta kamar ta san ina kwaɗayinsa. Shiga kicin ki ɗauko min plate da cokali ki gani yanzun nan zan bi ta kansa. Minal na dariya ta miƙe tana cewa, Dada kuma wallahi yayi daɗi dambun nan, sai ma kin ci zaki tabbatar. Ahab, yarinya aini ce zan baki labarin zaƙin hannun Amina dan tun muna makaranta ita ke mana girki. Fitowa daga kicin ɗin Minal ta yi ɗauke da plate har da ruwa da drink ta ɗauko don ta san Dada za ta buƙace su. Fitowarta ya yi daidai da shigowar Bil falon. Ai ka ji tsiyar yaran gidan nan, yanzu nan fi sabilillahi daga ganin mulkin kular abinci shine sai da kika biyo sahu? Wato ku dai ba za ku taɓa barin mutum ya ci abu shi kaɗai ba, balle ya yi ƙiba irin na sauran hajiyoyi ko? To kar ki ji da wai wannan dambun yau daga ni sai mijina ba ki da rabo a cikinsa, don haka juya baya ki koma inda kika fito. Gefen kujerar da Dada ke zaune nan ita ma Bilin ta ƙarasa ta zauna. Dada, kullum fa ke ce kike faɗa mana cewa ido guba ne, kuma rabon mutum ke sa har ya isko shi kana cin wani abun. Zai fi dacewa in kika taya masa, har sai dai idan shine ya nuna baya ra'ayi. To ta nan wajen kai kuma ka fita haƙƙinsa. To amma kuma Dada, yau ni da ke ne za a ji kanmu akan dambun Hajiya? Ke ma kin san da ba abincin Hajiya ba ne ko kallonsa ba zan yi ba, balle har ya shigar min ido. Amma wannan dambun tun ban yi ido biyu da shi ba ya shigar min rai. Dan Allah ki san min ko babu yawa. In mai da yawo kar alhakina ya kama ki. Kin san dai ko banza dama dambu na shaƙe mutum. Ka sake Dada ta yi da cewa, ke tsaya malama, na ji kina dambu na shaƙe mutum, to albishirinki lafiya lau zan ci nawa dambun har ma in kora shi da ruwa kuwa. Sai dai ke kuma ki ci kanki, ba dan halinki ba dai zan san miki, amma ai jiya jiyan nan na aika ki zo ki kunsa min lalle a kafa kika ki zuwa, dan kina wajen hira da samarin da har yanzu kin kasa tsaye da tsayayye, kina nan kina ruwan ido. Gashi nan kannan bayan ki duk sun yi aure sun haihu. Anya Bilkisu lamarin ki ba sai na yi da gaske ba kuwa? Dan dai gaskiya wannan nauyin jikin naki ba dai a dangin mu ba, kila dai a can wani gurin kika kwaso shi. Mikewa Bili ta yi fu ta yi waje cike da jin haushi. Ita Dada ba za ku taɓa zama ku yi hira ta arziki da ita ba, sai ta jangwalo wani tsegumin kuma. Su jama'a shi kenan da zarar aka ce a cikin gidanku ko a cikin dangi ƙannanka sun fara aure, to fa duk idanuwa da bakin jama'a kanki zai dawo. San ba sa la'akari da cewa kowace mace kalar hasken taurarin farin jininta daban da na 'yar uwarta. Kawai don Allah ya sa ƙannanta mata yaran kishiyar mamanta sun samu mazajen aure tun kafin su kammala sakandare, suna gamawa kuma aka yi musu aure suka ci gaba da karatu a ɗakunansu. Shikenan fa ta fara fuskantar wata kalar rayuwa ta daban a cikin gidansu da ma wajen dangi, domin dai wasa-wasa sai gashi duk wasu tsararrakinta tuni sun yi aurensu, wasu ma har sun hayayyafa. A cikin dangi ko yanzu hatta ƙannan bayanta an aurar da su tuntuni, kuma ita fa ba wai ta rasa maneman ba ne, abin ne dai baya lasting, dan da zarar ta yi saurayi karkaranta su yi wata 2 a tare ko sama da haka zai yi batan dabo. Sun yi kuka sun yi addu'a ita da ummanta da ma duk wasu masoyanta, amma dai shiru har yanzu, sai dai tana da yaƙinin cewa addu'ar su ba zai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Yanzu ne ma da Sa'id ke neman ta, ta ga har yanzu bai daina zuwa ba. Dan aƙalla sun yi kusan shekara a tare, sai dai kuma kullum shi ma idan ta yi masa zancen ya fito ya nuna kansa a gidansu domin iyayenta su san da zamansa, amma kullum sai ya ce mata a dakace shi tukunna, akwai abin da yake jira. To me mutane suke so ta yi ne? Wai su mutane a zatansu ita ma jin daɗinta ne zaman gidan da take yi bayan ga ƙannan bayanta nan da yaransu? Sai dai ya za ta yi duk inda ta so aure, ai dai ba ita ce mai alhakin aurar da kanta ba. In hakan ne ai a cikin danginsu har yanzu akwai maza, tun daga kan samari har da masu mata.
Amma kaf cikin masu surutu da yi mata gorin ta ki auren ta tsaya jiran mai kuɗi, babu wacce ta kwatanta haɗa ta aure da ɗanta. To su mazan ba su zo sun ce suna son ta ba, so ake ita ta fara bin maza tana cewa tana son su ta yanda za ta wulaƙanta kanta, ko koya suke so ta yi. Ai ta sha faɗa musu ita a shirye take ko auren dolen ne ma su yi mata, amma kuma babu wani yunƙuri da suka yi har zuwa yanzu da ta kai kusan shekaru 30 da haihuwa. Tuni ta kammala digiri ɗinta har ta fara aiki, duk wani ɗawainiyarta yanzu a kaso 100 ita ke wa kanta kaso 70 duk don ta rage wa iyayenta wasu ɗawainiyar. Amma hakan bai sa ta tsira daga zagin da ake mata ba da sauran habaice-habaice, don hatta ƙannanta mata da suka yi aure sosai suka raina ta saboda ɗaurin gindin da uwarsu ta yi musu. Kullum cikin faɗa wa Allah damuwar da take yi akan yayi mata zaɓi mafi alkhairi, kuma tana da yaƙinin cewa addu'ar ta ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Bayan fitar Bili, rufe baki da ta yi da duka hannuwanta biyu, ta ce, "O ya Allah, me ya kai ni wannan subutar bakin ni Turai? Yanzu sai yarinyar nan ta kullace ni ta yi zaton ko ni ma ina cikin sahun maƙiyanta. Allah ka dai gani kullum sallah ta biyar idan na ɗaga hannu sai na roƙe ka akan ka baiwa wannan jika tawa miji na gari na nuna wa sa'a. Allah ba dan halina ba, Allah ka nuna min auren Bilkisu in miƙa ta ɗakin aurenta da kaina ya Allah." Sai ta shafa addu'arta a fuskarta bayan ta kammala, sannan ta maida dubanta kan Minal da ke tsaye a gefe, don ita ma yanda Bilin ta fita a fusace ya taɓa ta, don tana da masaniyar yanda ake hantararta akan taki aure. Shi yasa ta yi matuƙar farin ciki sanda ta fahimci alaƙar soyayyar da ke tsakanin Bilkisun da ya Sa'id, kuma ko yanzu ta ƙudiri aniyar za ta kai wa malam zancen, don tana da yaƙinin cewa son gaskiya Sa'id ɗin ke mata. Sai dai wani ra'ayinsa na can ne ya hana shi aure, ba wai don babu halin yin auren ba. Wai shi zaman cikin family house ne baya so, shi yasa yake ta wani kwale-kwale bayan ya san cewa ko ya fi kuturu naci malam ba zai bar shi ya zauna a wani wajen daban ba. Amina, zo ki ɗibar mata dambun a wannan plate ɗin da kika kawo min kinji, kuma kar ki wuce daga can ki dawo, akwai saƙon da zan baki. To, ta amsa da shi. Sannan ta ƙarasa ta ɗibi dambun ta fice daga falon bayan ta ɗauko wani plate ɗin daban ta rufe dambun da shi. Bayan ta gaisa da mutanen gidan, ɗakin Bilin ta nufa don tunda bata ganta a falo ba ta san tana can a ɗakinta. Duk sallamar da take yi Bilin bata iya amsa mata yadda za ta jiyo ta ba sakamakon kukan da take yi. Ita ma Minal ɗin bata damu da jiran amsar ba ta shige ɗakin don tana jiyo shekar kuka a ciki. Ilai kuwa kwance ta same ta akan gado ta rufe fuskarta da filo. Akan durowa ɗin gadon da ke gefe ta ajiye plate ɗin dambun, sannan ta koma da baya ta tura ƙofar ɗakin da ta bari a buɗe. Saman gadon ta haura har zuwa inda Bilin ke kwance. Ga dai ɗakin tubarkalla ya ji komai wanda ya dace a same shi a ɗakin 'yar gata. Sai dai kuma ita mamallakiyar ɗakin ba ta cikin kwanciyar hankali. Kasancewar ɗakin ba ɗakin aurenta ba ne, ta fi fata da burin kasancewa ko da a cikin kango ne. In dai har ta samu 'yancin da za ta iya kiran kangon da ɗakin aurenta, to fa tana buƙatar haka. Ɗago kanta Minal ta yi daga kan katifar ta maida kan cinyarta. Tafukan hannunta ta yi amfani da shi wajen share hawayen da ke gudana a fuskar Bilin kafin ta ɗaura da cewa, "Anti Bili, dan Allah ki yi shiru, kukan ya isa haka. Dan na san da kuka ne zai magance miki damuwarki, to da tuntuni kin manta komai kin daɗe a ɗakin mijinki, kuma na san dada bata faɗi hakan dan ranki ya ɓaci ba, domin duk masoyanki za su so su ganki a ɗakin mijinki." Katse ta Bili ta yi da cewa, "Minal, mantawa suke yi cewa ba ni ce nake da ikon tsarawa kaina kalar rayuwar da nake so in yi ba. Idan su ya riga da ya rufe akan son ganin aure na, gani suke kamar ni ce nake korar masu zuwa su ce suna sona. Alhali tunda nake ban taɓa wulaƙanta wani saurayin da zai tunkare ni da sunan soyayya ba. Tunda na taso na san ba a yarje wa yaran familin nan mata tsayuwa da samari ba har sai kin kammala sakandare. Ni kuma Allah ya sa tun ina junior secondary na fara samun masoya. Tsoron kara gane a gida a hukunta ni yasa bana sake musu fuska. Da ka zo da zancen soyayya nake taka maka birki. Har zuwa sanda na kai matakin aji 5 na sakandare ban daina samun masu cewa suna sona ba. Amma kin san me ya faru Minal?" Bata saurara da jin amsar Minal din ba ta dora da cewa, "Tunda na shiga aji 6, wato shekarar ƙarshe da zan kammala sakandare ɗina, abubuwa suka canja min. Duk masu bibiya ta da suke jiran in gama makaranta Su gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya, suka zare jiki, na neme su na rasa. A haka har na kammala karatuna, na yi zaman jiran result, babu wani tsayayyen da zan nuna in ce shi ɗin saurayina ne. Ganin shiru mijin bai fito ba ya sa abban ya sama min admission, na koma makaranta na ci gaba da karatu. To kina gani dai gashi na gama makarantar tuntuni, har aiki na samu, amma babu mijin aure har yanzu. Ba wai kuma dan babu masu cewa suna so na ba ne, a'a, sai dai yawancin su da muguwar manufa suke zuwar min. Daga wanda in an kwana biyu zai fara tambaya na, "Baby, abokina wane yana birthday, ki shirya mu je masa." Sai mai cewa, "Baby, zaki raka ni waje kaza," ko kuma, "Ina waje kaza, ki zo ki same ni." Mazan yanzu ba kunya ce da su ba, ba tsoron Allah, idan baki yi taka tsantsan ba rufta ki za su yi. Dube ni ki gani Minal, ko ban fito na furta ba, kowa ya san a shekaruna dole ne ma ina son a ce ina gidan mijina, ba wai gidan iyayena ba. Amma ina, kowa ya rufe idanuwansa, duk sun tattara laifin sun ɗaura a kaina. Gani suke yi ni ke korar mazan, wasu kuma na cewa dan na ga ina da kyau ne shi yasa nake jiran mai kuɗi. Sun manta cewa aure da mutuwa dukansu ɓoyayyun sirri ne wanda Ubangiji ne kaɗai ya barwa kansa sanin lokaci. Ƙara mai da kanta ta yi ta kwantar a cinyar Minal ɗin ta ci gaba da shishsheƙa. Anti Bili, yaya na fa, me yasa ba za ki ce ya fito ba? Wallahi yana son ki, kuma na san idan ya aure ki zai kula da ke. Murmushin yaƙe Bilin ta yi ta ce, Minal kenan, ke ɗin har yanzu yarinya ce shi yasa. Na san bai zama lallai ki fahimce ni ba. Na fahimta anti, tun da gashi ai duka ƙannanki da ke gidan nan mata sun yi aure sun barki, don haka na san dole kina cikin kaɗaici, ko da a ce ba a takura miki da batun auren ba kuwa. Girgiza kanta kawai Bili ta yi, Minal kenan. Kin san tun yaushe na san Sa'id kuwa? To bari ki ji, na san shi da daɗewa, amma bai iya buɗe bakinsa ya faɗa min kalmar so tun a sannan ba, sai a watannin baya ne ya iya farta min yana so na. Yayanki ba ƙaramin yaro ba ne da in yana son aure na ni zan tunkare shi kai tsaye, domin ko ba komai duk wanda yake tare da ni aƙalla ya san damuwata. Bari in baki ƙaramin misali da mai jama'a, ina son ki faɗa min daga tasowarki zuwa yanzu, faɗa min 'yan mata nawa kika san suna crushing a kansa, waɗanda duka a cikin su babu wacce bata shirya mutuwa a kansa ba in dai zai aure ta. Faɗa min guda nawa ya aura a cikin su, amsar shine ba ko ɗaya. Cikin su ni babu wacce na fi tausayawa ma irin Nusaiba. Ki duba ki gani da gatanta da komai, amma kalliyan da son wanda bai damu da wanzuwarta ba yake wahal da ita. Sai dai duk wahalar take sha a banza, domin har yanzu da ta ɗauki shekaru tana tura soyayya a gare shi bata samu sa'ar da soyayyar za ta matsa ko ina ba, domin ko a fuska bai taɓa bambanta ta da sauran matan da ke kawo masa hari ba. To kenan na ci gaba da nuna naci na akan Sa'id, ni ma irin sakamakon da zan samu kenan. Da sauri Minal ta katse ta da faɗin, oho musu, waɗancan ai ba su da aji ne, ba san ciwon kansu ba, domin ko ni da nake ƙaramar nan ba zan iya cewa ina son namiji ba. Ta ƙarasa faɗa tana wani haɗe rai tare da turo baki gaba. Yauwa, to kin gani, ashe kenan nima idan na tunkari yayanki da batun cewa ya fito ya aure ni, na zama marar aji irin su. A'a anti, ai ke son gaskiya kike wa yayana, kuma dan kin ce masa ya turo ai hakan ba yana nufin zubar da aji ko wani abu na daban ba. Dan Allah ki bashi dama ki yi masa magana ko sau ɗaya ne. To shikenan Minal, zan yi, domin shi ma har yanzu bai nemi damar ko sau ɗaya daga gare ni ba. Ko kin san cewa har yanzu gidan nan ba san da zaman soyayyar mu ba saboda bai buƙaci sanin su ba? Ki sani shi fa abin da kake so burinka a kansa bai wuce yanda za ka yi saurin mallakarsa don kar ya kuɓuce maka ba. Amma shi fa ko sau ɗaya bai taɓa neman dama don ya gana da iyayena da sunan ya gabatar da kansa a matsayin masoyin 'yarsu ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.